An kawo ɗan wanzan mutumin Guru gaban Chief Joji Mr. F.W. Johnston ranar 21 ga watan Yuni saboda ya kashe Ibrahim. Ɗan wanzan yaro ne ɗan shekara 22, ba shi da wata ƙwaƙƙwarar sana'a ko muhimmin wurin zama. Bisa ga yadda shi kansa ya ce, shi ɗan yankan aljihu ne riƙaƙƙe kuma yana caca. In dare ya yi, gidan karuwai yake kwana, in ko ya rasa sai ya nemi wani zaure ya kwana a ciki. To a ranar 7 ga watan Agusta na shekarar 1947, wajen tsakiyar dare ya fito caca zai tafi neman inda zai sanya haƙarƙarinsa kafin gari ya waye, sai ya hangi ɗan doka a gabansa. To domin shi da kansa ya san shi mugu ne, sai ya kutsa cikin wani gida don ya ɓuya. Yana shiga sai suka yi kicibis da wata mace ta fito bawali. Da ganinsa sai ta yi ihu, shi kuma ya juya da gudu. Da fitarsa sai ɗan doka ya ce da wa aka gama ni ba da kai ba, ya bi shi a guje. Amma kama kama dai ga sunan daga wannan rariya zuwa waccan. Ɗan wanzan na gaba a guje, ɗan doka na biye. Kai har dai ɗan wanzan ya soma siƙewa, sai ya kutsa kai a wani gida. Daga can ya yi tsalle ya tsallake danga ya fada wani gidan. Haka dai ya yi ta yi daga wannan gida sai ya haura zuwa wancan, har dai ya bulla wani kwararo. Mutane kuwa suka yi ciri bisa kansa, suna ta duka da kulaki da gatira, har dai ya faɗi ƙasa sumamme. Da suka ga haka sai kowa ya yi nasa waje. Bayan 'yan kwanaki da ya farfado, sai ya ga ashe a asibitin Kano yake kwance, irin abin da ya faɗa da kansa kenan.